To mata dai abin da zan masu kira, duk wanda ya zo wurin zaɓe, kar kuɗi su ruɗe shi ko taliya da ake badawa, ya yi ra'ayin kanshi, ya yi abin da zuciyar shi ta kwanta mashi. Taliya ba ta amfana shi da komai sai cikin matsala. Kurin ya yi abin da yake so, abin da Allah ya ba shi ikon yi, ba sai ya tsaya jiran taliya ba. Taliya ba ta kai shi ga komai. Na zo in yi katin zaɓe ne a matsayin ba ni da shi. Ina son kuma dalilin da ya sa nake son in yi katin zaɓe don in zaɓi 'yanci na.
Jin daɗinmu ga gwamnatin Najeriya, especially INEC, da ta ƙara mutane mako 2 su zo su ƙara yin rajista da canjin waje da kuma sabunta katin ma ko da ya ɓace mutum ya zo ƙara samun information ɗin shi. Don muna godiya ga haka, kuma wannan babban nasara ce. Alhamdulillah, dan ni da ka gani nan ban ma taɓa zaɓe ba, amma insha Allah wannan karan Allah ya yarda zan yi zaɓe.
Na fito ne nima da ƙwarin gwiwa ta in mallaki wannan kati na zaɓe domin in dangwala ma masu adalci game da shugabancinmu na Najeriya na ƙasa baki ɗaya.